Balantana mu zo ana ta fama ɗan sanda a titi da tear gas, wallahi da an zauna lafiya. Akwai matsala mai girma da malamai suke tare da ita. Wataƙila idan akwai mutane a jikina ina karantar da su addini, abinda zan karantar da su kawai ƙila bai wuce manufa guda biyu ba. Ya za a yi su tara mun kuɗi? Ba wai ya ake suke samun kuɗin su kawo ba. Idan suna baka kuɗi, ba ƙaramin imani ne zai sa kai musu wa'azi dan me kuke kaza a wajen neman ku, ku ba halal, ku yi kaza, ku yi kaza, ba kowa ba ne. Security da ake ta magana, wallahi idan malamai ba su ji tsoron Allah ba, za a yi ta tufka ana warwara. Ba su suka yi wa wasu lacca ba, suka ɗauki makami suka tafi daji suna ta kashe mutane. Ka shigo gari ka samu mutane, ka saki bam a masallaci, ka saki bam a kasuwa, ka saki bam a ina ne. Idan an magana ka ce jihadi kake wa musulunci. You are ignorant. If you understand Islamic religion, you cannot do that. Baka san addini ba kawai. Saboda haka ɓangaren malamai, idan kun gansa a guri, watakila gurin da za a samu kuɗi ne. Yanzu ina tabbatar maka ka sha alkyabba, ka sha rawani, ka kime ga mabiya, wani ya kwaɓe takalmi daga can, wani ya kwaɓe takalmi daga can, wancan ya je ya yi ko wannan ya zo ya kawo ma akramaka Allahu ga wannan aka za. Ba za ka iya cewa wace hanya kake bi kake neman wannan ba. Amma ga polis akan titi, ƙila kai ɗan kasuwa ne, ƙila kuma ka fi ƙarfin rayuwa, ya tare ka daga ina a buɗe boot, ka kawo ₦50 ka bashi, ka ce 'yan sandan nan mutanen banza. Wancan malamin da ya sa alkyabba ana damfara ana kama shi, ko malamin waye? Ba wanda ya shahada a rayuwa irin wanda ya sa uniform yana yawo a cikin gari, kusan haka. Criminal ba zai bashi ba. Amma ya dogara ga Allah don ya kare lafiyar wasu kuma ya kare ƙasarsa. Akan ₦50 da zaka sama yana kan titi kana ganin ta, akan ₦100 da zaka sama, wanda ya kamata ma idan akwai police a unguwarku, in ka fi ƙarfin abin ɗan sai buhun shinkafa ka tura mai, yalla bai gashi wannan ayi kaza. Ka zage shi ya fita da daddare, ya saba bindiga a daji, ya fita da rana, criminal na neman sa, ka je gadon matarka ka kwanta, ka fito ka ce ɗan sanda ko mutumin banza. Wataƙila kuma kai malami ne kana karantarwa, wanda ya shiga ɗan sanda ɗagutu ne, wanda ya shiga soja ɗagutu ne, wanda ya je masallaci kuma yana damfara almajirai fa. Shi kuma waye? That is why Allah subhanahu wa ta'ala remind us in the Holy Quran, wa say, "Man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa." Duk abin da muke ginawa, malaman addini wasu suna rusa shi. Gaskiyar labari, wasu suna rusa shi. Ba na jin mun kai wata ziyara kamar cikin corona nan a ofishin DSS. An tara malamai, wasu sun ji a media. Abin da suke magana, yaya za a kwantar da fitinu tsakanin malamai da mabiya? To a gurin ma ni da kaina na riƙe wani malami ana nema a rigima gaban darakta SS. Na ce ta faru ta ƙare kenan. A gurin ma nema ake a rigima saboda mabiyana da mabiyanka. Wannan fakar ku ce bai da alaƙa da insecurity in Nigeria. Yana daga cikin insecurity rashin tsaro. Mai jagoranta al'umma bai yi hankali ba, ina wanda ake jagoranta? Ya kamata mu daina hango cewa a'a, lallai ɗan shaye-shaye mutumin banza ne, garanti, kidnapper. To ai lokacin ba ce amma minti kaza ba, da yanzu ma na sauka ai. Ba shi kaɗai ba ne mutumin banza. Ashe malamai idan ba su yi training ɗin mutane akan gaskiyar abin da manzon Allah ya zo da shi ba, su insecurity yana nan a Najeriya. Ya za a yi ka ce mutum ya ɗauki uniform ya tafi daji, wata ran ya shigo gari ya saki bam a masallaci, a kasuwa, wanda bai ji ba bai gani ba a kashe shi, wani annabin ne kake koyi da shi? To jama'a, ɗan lokacin da ma ce mintuna ne, muna godiya ga dukkanin jami'ai da suka halarci wannan guri. Allah ya masu sakayya tare da mu gaba ɗaya da alkhairi. Lokacin ne ban san me aka ba, shi yasa ma sai dai a haƙuri na ci lokacin kila har da yawa. Assalamu alaikum.